Tsohon zakaran damben duniya na rukunin masu nauyi Anthony Joshua yana kwance a asibiti sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya raba shi da kansa a kan babban titin Lagos zuwa Ibadan. Hukumomin yankin sun tabbatar da cewa hatsarin ya auku ne da sanyin safiyar yau Litinin 29 ga watan Disamba. Joshua na tafiya ne a cikin wata mota ƙirar Lexus SUV inda ta yi karo da wata babbar motar ɗaukan kaya tirela
Joshua kó ṣílẹ̀kùn kó lè bọ́lẹ̀. Anthony Joshua ni.
Da ke fake a gefen titi. Duk da cewa an bayyana cewa jarumin damben yana cikin hayyacinsa kuma raunukan da ya samu ba su da tsanani, hatsarin ya yi sanadiyyar rasa rayuka. Hukumar Kiyaye Haɗura ta Ƙasa, wato FRSC, ta bayar da rahoton cewa wasu mutane biyu da ke cikin motar, waɗanda aka bayyana a matsayin baƙi 'yan ƙasashen waje, sun riga mu gidan gaskiya a daidai wurin da hatsarin ya faru. Binciken farko ya nuna cewa gudu fiye da kima da kuma rashin iko da mota yayin ƙoƙarin wuce wata mota, wato overtaking, ne suka haddasa wannan karon. Joshua ya zo Najeriya ne domin murnar nasarar da ya samu kwanan nan a kan Jake Paul kwanaki 10 da suka gabata. Tuni da saƙonnin jaje da fatan samun sauƙi suka fara kwarara daga sassan duniya, har ma da sanarwa daga Shugaba Bola Tinubu da kuma ƙungiyoyin wasan damben. A halin yanzu Joshua yana ƙarƙashin kulawar likitoci a birnin Legas. Za mu ci gaba da kawo maku ƙarin bayani yayin da sabbin rahotanni suka fito. Domin samun labaran gaggawa, ku biyo mu a shafin Sele Media Africa. Ni ce taku Biya Willy.
We must unite now. We must have one army. We must have one currency. We must have one foreign policy. We must be united. And I can hear the Osagiefo saying, "I do not want to be the leader of that country. I simply want